ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum. Muna gode wa Ubangiji da ya sake dawo da mu wannan makaranta mai albarka bayan hutun azumi da muka yi. To gashi kuma Allah ya sake dawo da mu a dai wannan shekara ta 1447. To gashi yau har muna 14 ga watan sallah ƙarama. To muna wa Allah godiya. Kuma kamar yadda muke jaddada dukkanin hutu mun yi mun dawo, wannan makaranta ce da muke tunasar da junanmu wato adabu na wato musulunci da ɗabbaka kuma wato bin Ubangiji a cikin adabun da Allah yake so kuma ya yarda da su. Shi ne abin da a yanzu ake cewa da shi tasawuf, kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yawa yake cewa da shi fiqhun fiddin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shine yafi alheri daga duniya abin da yake cikinta. Ma'ana fiqhun fiddin ba kawai ka karanta ilimi ko ka ba da fatawa ba, a'a, maganar ƙarshenta shine yanda Ubangiji yake so ya karɓi abu a yi shi. To wanda Allah ya bashi wannan damar ya hore masa, to insha Allahu idan aka ce mutum ya samu wannan, to shine ya samu fiqhu a cikin addini, ba wai sai ya tara ilimi mai yawa ba. Sannan kuma duk abin da muke yi mu kasance muna yin sa bisa yaƙini. Ma'ana mu dinga nazartar al'amuran nan na addini, mu dinga nazartar su wato domin mu san cewa a bisa yaƙini muke yin wannan abu, ba mun ga ana yi mu ma muke yi ba. Ma'ana iliminmu da nazarinmu da bincikenmu ma shiryar da mu zuwa ga wannan hanyar, ba wai sai mun tarar ko mun gada ne ba. Kamar yadda wasu sukan faɗa da za ka ji suna cewa in suna da'awa cewa suna tafi, ai mu da muke yin ɗariƙa ko bin sufaye ƴan inna wajen na aba ana ne, haka suke cewa. To kai ɗan ɗariƙa ka yi bisa yaƙini, ko da ba iyayenka ba sa yi, ka yi bisa yaƙini cewa ɗariƙa ma'ana abu ne na tazkiyatun nafs, na tsarkake zuciya. Ma'ana in za ka yi sallah ya zama sanda kake sallah zuciyarka sallah take, sanda kake azumi wato zuciyarka azumi take. To kaga wannan ilimi ne da shi kuma an ɗariƙatin tazkiyatun nafs, riyadatin nafs, tajriba, wato kuma da suhuba, abotar waɗanda suka kai wurin, shi ne yake bayarwa. Idan kai karatu a littafi ba za ka samu wannan ba, sai ka gama karatunka a littafi to sai kuma ka tafi. Shi ne hikimar shehunanmu da za ka ji sun ce ba za su ba wa kowa tarbiyya ba sai ya yi karatu, ya karanta addini, sai su zo su nuna masa to ka karanta sallah a littafi, to ina sallah take a zuciya? Ita ma ruku'u da sujada ne irin wanda aka wasafa ma, to ba haka ba ne. To sai kuma mutum ya shiga layin tazkiyatun nafs. Kuma addini Allah baya karɓar sa da wanda ake yi da gaɓoɓi kawai banda zuciya. Allah zuciya yake kallo, shine mahallin nazarullah. To muna kan wannan bayani na Shehu Nazifi, wannan littafi na Durratul Kharida, sharhin da matanin dishi ya wallafa wa yana magana kan cewa ga wanda ya kamata, sai da ya fara faɗan cewa ya za ka yi ka gyara kanka, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ya gangaro kuma bayan duk ya gama da gyara kanka, sai kuma ya koma kar ka aboci wani, kar ka aboci wani, kar ka aboci wani, ka aboci mutum iri kaza, ka aboci mutum iri haka, wanda zai ɓata ka ya nesa taka da shi, wanda zai kuma taimake ka ya daɗa gyara ka ya kusato maka da shi. To haka abin yake dalla dalla. To mun tsaya a wurin da za mu tashi da yake wada an ka hulɗatil awami tuzhibu bilbaha wa haibatu wajhin wa haya akbahu illati. Wada hulɗatil awami, ice kamar wato hulɗatayya da ammawa Wato mutane gama gari, abin an ce awami, wanda babu shari'a a cikin mu'amalarsu, ko da suna yin sallah kuwa, sallan ma ba ta shari'a suke ba, ta sun ga anai suke yi. To su ne ‘yan inna wajadna aba'ana. Ba wanda yake da ilimi yake abu bisa ƙasadi da niyya Allah ya karɓi aikinsa ba, sannan kuma ka ce ma ɗan inna wajadna aba'ana. A'a, wannan su ne ‘yan inna wayanda aka ce a nesace su. Amma ba ka samu malami yana ba da ilimi duk gari ana amfana sa ka ce ɗan inna wajadna aba'ana ba. Al'awam su ne wanda sallah haka suka ga ana ruku'u, ana sujada, wataƙila ma ba su san me ake ba, kuma suka suna yi. Ba su san sunnoni ba, su san farillai ba. In ma sallar ta ɓaci, ba san yadda za su gyara ta ba. Su ne ‘yan inna wajadna aba'ana. To wannan kuma kowa yana da su, kowane jama'a in ka je cikin su zaka sami irin su. To ya ce ka bar hulɗatayya da ammawa, ba su san yadda za su gyara ɗabi'unsu da halayensu ba, kuma daga zarar sun ga mummunan abu sun fi saurin afka masa, saboda yana da sha'awa da sauƙin aikata, ba kamar ibada ba. Domin hulɗatayya da su tuzhibu bilbaha, ina tafiyar da kwarjinin mutum. Wahaibatu wajhin, kuma yana tafiyar da wato ruwan fuska, ma'ana kwarjini na fuska yana tafiya. Wahaya akbau illati, ce to wannan ita ce mafi munin illa. Shi ma mutum sai ya jirkita, sai ya zama irin su yanda gama gari suke, sai su mai da mutum yanda suke, sai su mai da shi, shi ma ya zama daidai da su. Sai ce to wannan shine mafi munin illa. To sai ya ce wa anil Gazali, ya fara da maganar Gazali radiyallahu anhu, ya ce wala tujalisil ammata, kar kai zamantakewa da amma, fa in fa'alta, in kwa ka aikata haka, ma'ana zama da ammawan ya zama ma dole, sana'a ku ɗaya, ka gani, ko kuma unguwar ku ɗaya, in za ka fito ka zauna da su za ka zauna, mutum ku baya mu'amala shi kaɗai. To sai ya ce fa adamuhu, to kai ladabin hakan. Menene ladabin hakan? Tarkul haudi fi hadisi, ba a barin fadawa cikin su. To shi ladabin zama da sun kuma ya fi wahala ma, dan mutum gwamma ya ƙaurace musu. Ka zauna da mutane ba za ka fada cikin zantuttukansu ba. Wallatil isga'i ila arajifi, kada ka karkata zuwa ga wato hargowarsu, duk abubuwan da suke ka kau da kai ka rabu da su. Wata gafulu amma ya jiri min so'i alfazi, sannan kai kaman baka ji ba in suna munanan kalmominsu, saboda akwai wato lafazai na batsa wanda amma wani kawai suke yin su, to sai kamar kai baka ji. Wa qillatil liqa'i lahum ma alhajati ilayhim, da kuma ƙarancin wato cuɗanya da haɗuwa da su tare da buƙatuwar hakan kuwa, ma'ana ka dinga taƙaitawa. Sai ya ce intaha, ya tike. Watan bihu ala munkarihim bil ludfi wan nusihi inda raja'il qubuli. To amma kuma ana so mutum ya faɗaka ya dinga yi musu nasiha da tausasawa, amma in mutum yana raja'in cewa wane in na ci gaya ma zai rabu da abin da mutane suke, kai ka daina kaza, ka daina kaza, kai in kana da raja'in zai ji, kar kai wa mutum in ba zai ji ba, zai yi gaba da kai. Wa illa fal iradu anhum aula, kaji ma ya ce in ko ka san mutum ba zai karɓa ba, to ka kauda kai ga barin su shi ya fiye maka alkhairi. Duka wannan ana yi ne dan mutum ya tsira fa da zuciyarsa, ba wai amma wanne a ban kallo ba. Kai da kake mu'amala da su, akwai zuciyarka a cikin ƙirjinka, kuma kana kula da ita, kana tattashinta ne. To saboda haka shi yasa ake wannan abu. Ba mutum wai yana yi musu kallon banza ba ne, a'a, kai ga abin da ya dame ka kawai. Su ka kaddara ma sun fi ka a wurin Allah, to amma hanyar su ce ba za ka iya bi ba, in ka bi za ka lalace, su ko za su amfana in sun bi, su je su bi. Shi haka addini yake, shi addini baya tafiya tare da ganin cewa wani ɓatacce ne, baya yiwuwa, ba a yin sa haka. Qala ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum Man dalla iza hatadaitum alaikum anfusukum. Ya Ubangiji ya faɗa, ya ce ku kula da kanku, kada wanda ya ɓate shi kuma ya cutar da ku bayan kun shirya. Allah ya faɗa haka. Wannan yana shiryawa zuwa ga waye? Man dalla, wanda shi ba ruwansa da bin tsarin da Ubangiji yake so, shine kawai wanda ya ɓata. Ya zo cikin wato Awariful Ma'arif, wa min adabihim, wato yana daga ladabinsu, tarku suhbati man hammahu shay'un min al-fudul. Wato a bar, yana daga laduban muridi ya bar abotan wanda wani abu na shauran alfudulid duniya, sauran duniya shi ya himmance shi. Ma'ana shi ba buƙatar rayuwarsa ba, a'a, abinda bayan buƙatarsa ta biya yake nema shine damuwarsa. Wanda shi buƙatarsa ta biya yake kuma yana kuma shi wannan shine damuwarsa. Kai da zaka ne samu abin da zaka ci ka sa a bakinka, in kun haɗa mu'amala da shi, shi kuma ba nan ce damuwarsa ba, za ku yi kokawa da shi, ya yi duk ƙoƙarin da zai yi hana ka samun wannan abin, shi ya samu. Shi da ya wuce wannan matsayin, kai kuma na ci kake nema. Kamar yadda aka bayar da kissan Imamu Junaidu, wani bawan Allah mawadaci ya zo ya kawo masa dirhami 500 a jaka, ya ajiye a gaban sai yana cikin almajirai, ya ce a rarraba wa almajirai wannan. Har zai tafi sai Junaidu ya kira shi, sai ce wannan kuɗin da ka bamu, kana da waɗanda, kana da wasu bayan wannan? Sai ya ce da yawa ma kuwa, ai sadaka ce wannan na ɗauko na kawo. Sai Junaidu ya ce mato kuma kana da buƙata bayan haka? Sai ce ƙwarai kuwa, ai abin da ya sa muke ta nema kenan, so muke su ta ƙaruwa. Sai Junaidu ya ce ɗauki kuɗinka ka tafi, ka fi mu buƙata. Haka Junaidu ya ce mu ce ai kai ne mabuƙaci, ɗauki ka tafi kawai, ka je ka haɗa ka ƙara da naka. Ka gane? To su ne wanda ba shi da abin da idame shi sai fudul. Za a hira da biloniya za ka gani a talabijin, ana cewa ko ya fi kowa ma kuɗi, sai ce ɗan ƙoƙari yake shi ma ya samu wani abu. Haka za ka je na cewa jari za mu zuba don mu samu wani abu. To irin wa'annan duka ka nesace su. In ka je kusa da su kana almajiri da ɗuminka, za su daskarar da kai, za ka koma kamar ƙanƙara. Haka suke. Ƙala ta'ala fa'arid amman tawalla an zikirna wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Anan zaka ji fa ana ka ayar Qur'ani a mahallinta. Wannan ayar ga abin da take nufi. Fa'arid amman tawalla an zikirna wa lam yurid ko illa al-hayata ad-dunya. Shi banda rayuwar duniya ba abin da yake so. To a tafsirai ka ji ana ta ce kafirai, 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 ba wani kafirai. Gashi abin da ake nufi, kana zuwa kusa da shi zai mantar da kai Allah, shikenan magana ta ƙare. Unzuru, ka duba, ya zo cikin Jawahirul Ma'ani yana sifanta Shehu Tijani ce fa iza jalasa ma'an nas, idan Shehu Tijani ya zauna tare da mutane, kanal galibu alaihi at-tagaful an ahwalihim. Mafi rinjayen sha'anin Shehu Tijani rafkana ga barin halin da suke ciki. Yana zaune cikin mutane, kai ka ce in ka zo ka tambaye shi me suke cewa, zai ce ni ban san me ake yi ba, amma yana zaune a cikin su. Yu'addibu bizalika kullu man hadara ladaihi, yana ladabtar da duk wanda ya zo wurinsa, yana ladabtar da shi da irin wannan. Wala yuhibbul iksara min mulaqatin nas. Shehu Tijani baya son yawaita harhaduwa da mutane. Shi ma hijabi ne, da ka zauna kai kadai ka ji kana jin cewa bari in fita bakin titi. Kana zama a ɗaki zaka ji haso yana kama, hijabi yayi nauyi da yawa ƙwarai da gaske. Walal haud ma'ahum alamahum fihi, ko kuma kutsawa cikin abin da suke cikinsa tare da su, duk ba ruwan Shehu Tijjani da wannan. Unzurhu wa rahimallahu man qala, wace Allah ya ji kan wanda ya faɗa, yace ish hamilaz zikri bainan nas warda bihi, fa zaka aslama fid dunya wa fid dini, man ashara nasa lam taslim diyanatuhu wa lam yazal baina tahrikin wa taskini. Yace ka rayu ana wato sunanka yana koye, ka yadda kuma da haka, ma'ana ka yi rayuwa ta humul, ka ɓoye kanka ma kar a san ka, ka yadda kuma da hakan, ka ji daɗin hakan.
Fa zaka aslamu fid dunya, wannan shine mafi kuɓuta a duniya, wa fid dini, shine mafi kuɓuta a lahira. Kuma dama lahira mafi yawancin mutanen da za su yi shuhura a san su a lahira, kamar yadda ake sanin masu mulki a duniya, to mutane ne da ba a san su ba a nan. Haka abin yake dama. Man asharan nasa, wanda i zamantakewa da mutane, lam taslam diyanatu, addininsa ba zai kuɓuta ba. Walam yazal bayna tahrikin wa taskini, ba zai gushe ba yana kaiwa da komowa, ya zauna ya tashi, ya zauna ya tashi, sai rayuwar ta ƙare. Zama da tashin ba na Allah ba ne, ba aiki yayi ba, kawai shikenan sai mutum ya abin nan. To shine sai ya ce tuzhibu bil baha. Shehu Nazif ya ce to wannan shi yake wato tafiyar da kwarjinin mutum. Wato bil baha'i wa haibatu wajhin, shine al makhafatu na wattaqiyatu. Na wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi ya ce ijtanibu majalisal ashirati, ku ne sace a cikin hadisi, ku ne sace wato wajen zaman wato jama'a, ma'ana wajen zaman 'yan unguwa, ku ne sace shi. Ay almutaashirina almutakathirina lil kalam, wanda suke taro su kawai ta surutu. Akwai majalisai masu kyau na almajirai, majalisai na ɗalibai masu tattauna maganar ilimi, ko ma wani irin ilimi ne kuma, ba wai sai na addini ban dai ilimi ne. To duk wayannan majalisai ne masu kyau. To amma ce muta'ashirina, wato al'ashirati, ma'ana zaman dandali, shine abin da yake nufi. Fi gairi zikirin lahi wa ma walahu, masu kawai hayaniya da surutu ba dan ambatan Allah ko wani abu wanda yake biye wa ambatan Allah ba. Ai lima fi hamin kasratil lahawi, saboda abin da ke cikin zaman dandali na wato na yasasshen zance, lahawu na wasanni, wallagawi da yasassan zance, wa ida'atil awqati wal wajibati, da kuma wato tozartar da lokaci da kuma abin da ya zama wajibi a yi na ibada sai a yi watsi da shi. Waqtirafin sayyi'ati, da kuma ƙirƙirar munanan abubuwa, ana ake ƙirƙirar sharri da ƙazafi da ƙage da ƙaga wa mutane maganganu na ba gaira ba dalili, har ma salihai ƙaga musu magana a dinga jefa musu ita, duk a zaman dandali ne. Nan wal mulhiyati, da abubuwa masu shagalarwa, wai jahiruna bil ma'asi wal fawahish, kuma ta dinga bayyana sabo da wato alfasha. In sun ga 'yan mata su yi kwarkwasa da su, babu kunya su yi zancen banza a gaban mutane. To duk irin waɗannan idan mutum yana zaune tare da su suna kashe masa zuciya, ko ya sani ko bai sani ba. Wa yatafaharuna bizalika kullal iftihar, kuma ma alfahari suke da wannan, saboda gani suke su sun waye, matuƙar alfahari. Na'udhu billahi min hali ahalin na da amin. Wakila aka ce mukhaladatul ashrari turisi su azzanni bil abrari, zama da wato ashiraran mutane tana gadarwa da mutum mummunan zato ga mutanen kirki. Wato wani bala'in almajiri ba zai san shi ba. Har wani lokacin idan mutum ya yi zaman irin wannan kuma Allah ya taimake shi, ya fi ɗari-ɗari. Saboda in kana kallon mutane iri wuri-wuri, za ka ga wani kawai shi baya so a ce wani mutum waliyi, haka kurin sai ya kama kinsa. Dan me za a ce wani mutum waliyi? To ina ruwanka? Naɗa shi aka yi mai unguwarku ko wani abu. Walittar ba ta da alaƙa da kai, tsakaninsa da Allah ne. To wannan zama cikin abin nan duk yake gadawa da zuciya wannan tsatsar. Wa an ba'dihim, an karɓo ga shashin su ce la ta sahibil ashrara, kar ka aboci wato ashararan mutane, fa inna zalika yuharrimuka suhbatil akhyari, zai haramta maka ko kuma yana haramta maka abotar zaɓaɓɓun mutane. Duk wanda ya je zauna da ashirare ba zai iya tafiya kuma wurin salihai ya zauna ba. Wa anil auza'i, an karɓo daga Imam al-Auza'i rahimahullahu, wato wannan tabi'u tabi'i na zamanin su ɗaya da Imamu Malik. Shekara ta 88 aka haife shi, ya rasu shekara ta 157. Kaga zamanin su ɗaya da Imamu Malik, mutumin Sham ne, Kuma shi ma sufi ne, malamin hadisi ne, muhaddisi ne, kuma zamanin daular Abbasiya nan ya rayu. Ya yi shura, kuma har yanzu mutanen Lubnan da mutanen Sham suna kaddara darajarsa, suna ce masa imamul, me suke ce masa, suna yi masa wani kirari na zamani. To kuma ya samo asali ne daga lokacin da Kiristoci na tuddan Lubnan, sannan Lubnan ɗin ba ƙasa ba ce, tuddai ne kawai, suka yi tawaye, suka yi fito na fito da Abbasiyawa, su kuma Abbasiyawa suka ladabtar da su. Kuma Abu Ja'far Mansur ya ce zai kori duk Kiristoci daga ƙasa. Shi ya tashi ya hana shi. Shi ya hana shi. Ya ce to ba 'yan daba ba ne suka yi wannan abu, to Kiristocin arziki fa, dattijai fa, mu ba adalai ba ne musulmi, haka ya dinga gaya masa. Don me za ka yi amfani da aikin da wasu suka yi ba mutanen kirki ba ka hukunta wasu, kuma mutanen kirki ne, wasu ma abokanmu ne, duk da Kiristoci ne, kuma mun yarda mutanen kirki ne, dai sai a kore su. Sai da ya hana shi. To suna yi masa kirari da wannan wani suna na yabo har yanzu a zamanance ma. To kaga wannan sufi ne. Sufi ne. To wanda zai dubi musulmi ya ce mai dan bid'a mushriki, ya zai kare Kiristoci? Ai ba zai yi. Daga tasawuf, daga kyan zuciya ake samun wannan. Ka gani? Wannan sai ya zamanto ma wasu duk gaba ɗaya sun dawo sun bi shi saboda wannan, sun karɓi musulunci. Shi Auza'i ɗin yana cewa as-sahibu lis-sahibi kan ruqati lis-sawbi. Aboki da aboki kamar wato ɗori ne a jikin tufafi. In lam takun misluhu shanahu, in bai zamanto irinsa ba sai ya aibata tufafi, sai ya sa masa muni. Ka gani? Ka ɗinko rigarka, ko hannu ya kusa zuwa ƙarshe nan ya ƙare, za ka jona. Kuma yadin nan naka fari, in ba ka da yadi sai baƙi, dole ka je kasuwa ka siyo fari, kai ka jona ka ƙara. Sai ka ce ai ba ni da shi, amma ga wani ja ina da shi, bari in ɗora. Shine ruƙa. To ɗori a cikin riga, to kuma sai in ce haka aboki da aboki yake, sai sun zama iri ɗaya. Amma in kai jonin aka goge aka sa rigar, wani ma ba zai gani ba, sai ya zo kusa da kai. Wa rahimallahu man qala, wato Allah ya ji kan wanda ya ce kun an majalisul fusuqi ba'ida wala tusahib fasiqan fatarda. Ka kasance kayi nesa ga barin mazaunan fasikai, kar ka aboci fasiki sai ka halaka. Su guba ne. Ya zo cikin wato a cikin Ibriz, Zahabul Ibriz, yana cewa mimma yujibul inqida anillahi, yana daga abin da yake jawo yankewa ga barin Allah, mukhalatatil mahjubina, wato cuɗanya da mahjubai. Kaga an kira su da wani sunan a nan, duk dai sunan su ne, wanda dai babu su ba Allah, ba Allah kuma babu su. To shine ma'ana, su ne mahjubai. Sai ya ce ka zawar riyasati, to shi a nan sai ce kaman masu shugabanci, masu mulki, kar ka je wurinsu. Fa inna fi zatil Abdul mu'mini khaydun. To kaji Abdul Aziz Dabbagh zai bayani da yake shi wato kudubi ne, sai yana yin kuma magana irin wannan. Yace a cikin zatin bawa, duk bawa zatinsa akwai wani zare, haka ya faɗa. Bawa mumini akwai wani zare na haske, ya hariju min suqubatin min zatihi. Shi wannan zaren ya fito daga cikin wata huda daga cikin jikinsa, haka ya faɗa. Yattasil zalika nur bi adiyatil haqqi subhanahu wata'ala. Wannan hasken yana saduwa da duk wata baiwa ta Allah. Wato yanda abin yake, ƙofa ce a jikin mutum wadda take ta shiga, shi kuma wannan zaren daga jikin ruhinsa yake kamar waya ne. To in mutum yana so ya gane, kula da yanda sabis yake, in an sa man Microsoft zai ga zane ne kamar zare yana tafiya yana rawa. To wannan abun haka yake a jikin mutane, amma fa mumine kuma, banda wanda ba mumini ba. To shi kuma zaren shi ma kamar sacin yake shi ma. Ubangiji akwai alhairai na haske, na ilimi, na safa'i, na imani, na waye, suna yawo a cikin duniya kamar yanda ‘ya'yan rana suke yawo. To shi kuma wannan zaren su yake kamawa.
A ƙarin bayani yan dan a fahimci bayanin Abdulaziz Dabbagh, shi iya kawai haka ya faɗa. To idan mutum mujtahidi ne mai ƙoƙari, yana zikiri, yana riyaza, yana kaza, to wannan abun ƙara faɗi bakinsa yake kamar pipe, kuma nan da nan zai kama abin da ya kasa kama. To ta nan ake haɗiyar baye-baye na Ubangiji. To shine Abdulaziz Dabbagh ya ce, to wannan zaren shi yana zuwa ya haɗu da baye-baye na Ubangiji, wanda Ubangiji yake bayarwa. Yazidu bi mukhaladatil awliyaihi ta'ala. Ita in kana cuɗanya da waliyai zai dinga ƙaruwa wannan zaren. Waya ƙillu bi adamiha, zai dinga raguwa da rashin abotar waliyai, in ji Abdulaziz Dabbagh. Shi dama dare yake faɗa, shi kaga wannan shehi ne Abdulaziz Dabbagh ɗin mutumin Fas, kuɗubi ne da aka yi shi dab da zuwan Shehu Tijjani. Amma kuɗubi ne, akwai littafi ma nasa da almajirinsa ya Al-Ibriz, saboda shi ummi ne, ko karatu ma in ka rubuta abu bai iya karanta, amma shi ne ƙudubin wannan zamani, shi ammi ne. To saboda haka yake da yawan bayanai irin wayannan, ba nazariyai ba, a'a, abu ne da zai na kashafi kawai sai ya faɗa, sai ya ce ga yanda abin yake, ba zai kashi a cikin ilimi ba, tunda ba malami ba ne shi. In Shehu Tijjani radiyallahu anhu zai bayani dogo har abin a fahimce shi ta hanyar ilimi. To shi wannan zaren sai ya dinga ƙaruwa ko yana raguwa in aka yi. To sai ya ce, sannan ya ce waya khafa alaihi min al-inqida'i asalan wasadadi. Ana jiyan tsoro ma in mutum ya ƙaurace wa waliyai, shi zaren zai yanke. Wan sidadi suqubati, bayan zaren ya katse, to kuma huda sai ta toshe, hudar da zaren ya fito sai ta toshe, sai zama ruhin da ke cikin jikin mutum kama an sa cikin kwalba ne, an kama rufi bam an rufe, ba wata sadarwa tsakaninsa da Ubangiji. Bi makhaladati arbabi, ta hanyar wato abotar wato ma'abotan wato shugabanci, wato sarakuna, to har ma da ashararan. Fa innahum bi riyasatihim, cewa su da shugabancinsu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, wa jahihim, da darajojinsu da girmansu, yastawluna ala zatihi, za su dinga wato rinjaye zatin mutum. Mutum ya je wurin sarki dole ya gurfana, ko ya je wurin gwamna dole ya durƙusa ya sunkuya. To muridi yakan yi kishin wannan. Gaskiya ni ina durƙusa wa shehi na, to shi wannan dan me zan durƙusa mai? Me dalili? Ai kishin shehi ne ke hana muridi ya durƙusa wa gwamna ko shugaban ƙasa. Na durƙusa wanda zan durƙusa, amma wannan dai ba za a durƙusa ba. Ba dan bai isa ba, a'a, ni kawai shehi na nake durƙusa. To wannan shine daidai da haramta sujada ga wani Allah. Kishin halara Allah ne yasa ba za a yi wani Allah sujada ba. Ba wai Allah ne ma, shi Allah bai ma haramta ba. A'a, annabi ne ya hana. Saboda me? Saboda mai gidansa yake wa sujada kawai, to ba zai wa wani ba. To haka kuma muridi yakan ƙi girmama babba. In muridi ya yi durƙuso a gaskiya, kan ya miƙe ƙafarsa ta karye. Ta muridanta, kan ya miƙe ƙafarsa ta karye, ɗan muridin ne, kuma zai ba da labari da kansa. To saboda haka za su dinga rinja, don haka ake nesata su, kuma ka je wurin su ka ce ba ka durƙusa ba, shi yasa ake gudu ai. In kuma ya zama dole an je sai a durƙusa ɗin. Durƙusan na Ubangiji ake durƙusawa, shi Ubangiji da ya ba su sufar, ya ara musu sufar su ta mulki, sai a durƙusa, amma ba don su ba. To fa yakunu ta asrihim. Wato ya siga ko ya sigi ba zai wuce wai kama gare su kalbi da zuciyarsa, ka gani ya siga ke. Ba kalbi da wato jikinsa, waya buƙa ala zalika muddat tawilata, sai kuma wato ya haka cikin biyayya lokaci mai tsawo, wala qaw subhanahu fi fikri, kuma Allah subhanahu wataala ba zai faɗo fi fikri cikin tunaninsa ba, wala fi qadiri wala a cikin wato tarsawarsa. Fala ya zal kazalika, wato mutum ba zai gushe a haka ba, mustatilan fi agrabi, an sake shi cikin bukatunsa, wanki da'ihi da yanke masa ga gaban Allah, hatta tan saddu subata har wannan kafar da alheri ke shiga cikin ruwa sai ta wal iyazu billahi.
Wato ya ce muna neman tsari ga Allah subhanahu wata'ala. Na wa hadi afatun hasilatun, wato wannan aibu ne wanda suke tabbata min zawo rasati da ake samu sa daga wato shugabanci. Nas'allahu as-salama inda ya ce muna ba kuɓuta daga wannan inda hayati. Wato yana da bayani mai ɗan tsawo kuma akwai raguwar ƙarshe akan wannan wanda yake muhimmi ne. Yana kyau su almajirai su ba wanda ke yawan faɗa zamanin da da yawa almajirai sun riske alkhairai mai yawa wanda yanzu tare da shi kana zaune ba za ka riske shi ba. Kuma yanzu su samu shi fasan dan an samu kafin bayyana fairar Tijjani akwai fatara ta shehu. In dai wurin shi na sai ka samu malami ne kawai, a kawace shi mutumin kirki, amma ba zai ja ba. To amma almajirai sun samu haske da nuri, sai almajiri ya kai yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a idansa, wallahi ta hanyar karanta waɗannan abubuwa. Saboda yana da shauƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shauƙin Allah, kuma duniyar yadda aka faɗa a barta na barta, yadda aka ce ci abinci nan sai ya ci, yadda aka ce ya faɗa nan sai ya sa. Duniyar na Allah yake nan ya je nan ya faɗa wannan kwararo ya je wannan ya haɗu da shehunan su. Wani za ka samu kwakwai wannan da ya tafi kai ga hawan mota ba ya zo kan ya haɗu ma ki gano kuɗi a wancan, to wani kan ya zo ma ya ƙara sa kawai da hakan wani yake ba. To kaga, to balle kuma yanzu zamanin mu abin ya gauraya, mu almajirai da ɗan duniyar da ake cewa ne sai mu san wanda wani sauƙi ba mu sani wallahi. Za ga almajiri da sauƙi har sai ka goya. To Allah zai taimake mu ya sa dai mu dinga karkata ko kakani zuwa.